Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 27 na marubuciya Bili S. Fari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta, wanda a cikin baccin ne aka fara nuno mata miyagun halittu kala-kala suna neman firgita ta. Amma sai ta ga wani gilas ya yi mata shamaki tsakaninta da su, sun kasa yi mata komai. Da wata irin kalmar shahada ta farka. Cikin wata irin matsananciyar ƙara da ta sa Nuruddin shigowa cikin ɗakin a riƙe da ludayin miya a hannu. Da alama miya yake juyawa ya ji ƙarar sautin kalmar shahadarta. Saman madubin ya ajiye ludayin ya nufi inda take zaune tana karanta addu'o'in wanda duk ta sani a bakinta. Zuciyarta cike da tsoro sai faman harba ƙafafuwa take yi. Tattara fuskarta yake wacce ta yi sharkaf da gumi. A hankali yake faɗin, "Habibti, lafiya? Lafiya kika tashi a haka?" Lafiya kalau, ta bashi amsa tana ɗan dafe cikinta da yaji yana motsi sakamakon birkitar da ta yi. Tashi mu koma falo, ya rako ta a hankali yana kallon yanayin da take ciki. Don gabaki ɗaya rikitan da ya yanda ƙarar bugun zuciyarta ke tafiya da sauri da sauri saboda tsananin firgitar da ta yi. Ruwa ya ɗauko a firij ya bata ta sha bayan ya zaunar da ita. Wayarsa ta karɓa ta kunna bakara tare da cewa ya miƙo mata ƙullun tsamiyar da ke ajiye saman firji ta tsotsa saboda zuciyarta ta fara tashi, don har lokacin bai ƙarasa girkin da yake yi ba. Bayan ya miƙo mata tsamiyar ya fice ya nufi can cikin gida da niyyar kirawo Fadila ta zo ta ƙarasa aikin, dama miya ce kaɗai bai ƙarasa ba. Yana fitowa ya ci karo da Munira zaune bakin rumfarsu tana tsifar kai. Fiye da sati ɗaya Innar kai na fama da ita da tsefe, sai yau da ta ga dama sannan ta zauna tana tsifa. Tana ganin shi ta wani washe baki, shi kuma ya ɗauke kansa gefe cike da takaici. Ya Nura, Munira ta faɗa tare da tasowa ta biyo shi, har lokacin hannunta na cikin kanta tana tsifar da yatsunta. Bai kula ta ba har ya kai bakin ƙofar ɗakin Inna Bilkisu haɗe da yin sallama. Juyawar da zai yi ya jira fitowar ta suka yi karo da Munira da ke biye da shi. Kansa ne ya bigi nata sosai ta yi baya za ta faɗi. Ya saurin taro ta ta faɗo a hannunsa. Abinka da ɗan uwa, duk yanda take ba zai so abin da zai cutar da ita ba har ta kai ga ta ji ciwo. Munira na ganin haka ta washe baki tare da sakin jikinta. Me haka? Da Allah me ke sa karya kawai? Sai wani faman bi na kike yi. Ganin ko kwakwaran motsi ta kasa yi, sai wani kafe shi take da idanuwa irin na mujiya. Ya sa cike da takaici ya cika ta. Tun kake ji ta fada a ƙasa kamar an zubar da kayan wanki. Wata ƙara ta saki tana, "Wayyo ƙugu na, Nura zaka karya ni." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daidai lokacin na Bilkisu ta fito haɗe da cewa, Nuruddin, shine ka tsaya a nan sai ka ce baƙo? In ce dai lafiya. Lafiya kalau na Bilkisu, dama Fadila nake son ta zo ta ɗan ƙarasa mana wani aiki. Jikin Rashida ne ya ɗan motsa yau. Ya Nura, ni zan ƙarasa maka kowane aiki ne, ba sai Fadila ba. Munira ta faɗa tana wani turo baki ala tilas ta ga mai kishi. To Nuruddin, ku je ga Munira nan, kaji ta ce za ta ƙarasa muku. Musgutawa ya ɗara gyara tsayuwarsa sannan ya ce, don Allah Inna Bilkisu ki taimaka ki turo min Fadila. Ba tare da ya damu da zancen Munira da take faɗa ba. Nuruddin, Inna Bilkisu ta faɗa ta sigar lallashi akan Munira ta je gudun wata matsalar ta faru. Amma ya saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, don Allah Inna Bilkisu. Yana haɗa hannayensa sannan ya wuce. Ita Munira ta sake bin sa sai da Inna Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya sannan ta kwalawa Fadila kira. Gani Inna, Fadila ta faɗa tana fitowa daga cikin ɗaki da alama bacci ma ta fara yi. Maza je ki, yayanku na kiran ki. Ki ce ma Rashida ina gaishe ta, ina mata sannu. To Inna, Fadila ta faɗa tare da komawa ɗaki. Ta ɗauko hijabi ta saka ta nufi ɓangaren su. Tana isa bakin ƙofar shiga ɓangaren Munira ta riƙe mata hijabi. Wallahi babu inda zaki shiga tunda ya hana ni nima. Munafukai kawai, sai wani shishige masa yake yi bacin kin san ni ce zai ƙara aure. Ni ce zai ƙara aura. Me haka kuma Anti Munira, da Allah cika min hijabi. Ba zan cika ki ba, wuce mu je ki koma inda kika fito. Na rigima ta kaure tsakanin su, Munira ta yi bake bake a bakin ƙofar shiga ɓangaren Nasarar Shida.
Riƙe da hijabin Fadila ta kafe akan ba inda Fadila za ta. Sai kiciniyar ƙwacewa Fadila take ta shiga. Hakan ya jawo hankalin Nuruddin da ke cikin ɗaki ya fito haɗa da dakawa Munira tsawa. Wake wace irin mara kunya ce? Za ki saka mata hijabi ko sai na zo na tattaka ki a wajen nan? Ya faɗa haɗe da yawa kanta ransa a ɓace. Da sauri ta sake ta tare da koma gefe tana faɗin, ya nuna ni ma in shigo? Zan karya miki kafa ne kazama idan kika shigo. Turo baki ce tana faɗin, ba dai ɓangaren ka ne baka so na shigo ba, wallahi sai na faɗa. Sai na faɗa wa inna. Kai ma a kai ka wajen malam. Bata karasa magana ba sakamakon wata uwar tsawa da inna Rukayya da ke fitowa daga ɓangaren yaya Hauwa ta yi mata, jin za ta tona musu asiri. Ke Munira, maza ki bar wajen nan kafin ranki ya ɓaci. Yayan na kike faɗawa magana saboda rashin kunya? Za ki zo nan wajen ko kuwa? Ta ƙarasa maganar tare da nufar wajen. Ƙafafuwan Munira ta shiga bubuga tana faɗin, inna shi fa zan aura kuka ce kuma ko kuka ce shine zaki ce na baro wajensa? Ya Nura, ni taka ce kuma ko baka so sai ka aure ni. Ka shirya a wannan shekarar dole mu yi aure. Dariya inna Bilkisu da ke kakkama kaya a cikin rumfarta tana sauraron surutan Munira. A ranta tana cewa tabbas iska na wahalar da mai kayan kara. Nuruddin da ke tsaye shi kuma yana kallon ikon Allah. Tsaki ya ja tare da shigewar sa don bai fahimci ma inda zancen ta yi ba. A fusace inna Rukayya ta ƙaraso wajen ta ja hannunta tana ɗimarta a baya. Ke kan an yi sauna a nan. Shin ɓangaren nasa aljanna ce da zaki nace sai kin shiga? Ba na faɗa miki ki fita hanyar sa ba? Kafin ya sake naɗa miki wani uban dukan ki ci gaba da yi masa shishigi. Daidai bakin shiga ɓangaren ta ta circe tana kuka har da faɗin, ni ba zan fita harkarsa ba, ina son shi kuma ake da babba kun ce za ku kai shi wajen malam, baka da imani a sa mishi soyayya ta. Ya aka yi har yanzu baya sona? Ni ba zan yarda ba, kawai yau a kai shi wajensa a ɗaura mana aure gobe. Ba na son auren mai kai ƙarshe. Dan Allah ki shirya nan, wallahi wannan munafukar ita yake kulawa da ita. Sannan wacce munafuka za ta iya aura masa Fadila, gashi nan sai faman tura masa ita ake yi tana shishige masa. Hannu Nuruddin zai wuce ya dawo ya tsaye yana jin maganganun da ke fitowa daga bakin Munira. Tun daga farko har ƙarshe babu abin da bai ji ba. Ya fito ransa ɓace yana watsa ina Rukayya da ta yi tsuru-tsuru da idanuwanta tana ‘yan kame-kame. Wani irin mugun kallo da ya sa cikin ta murɗawa yake mata. Nuna ta yi da yatsa ya ce, wani za a kai wajen wani malami ko boka don in so wannan abar? Ya ƙare magana yana nuna Munira sama da ƙasa da hannu. Murmushin gefen baki ya saki cike da takaici kafin ya ci gaba da cewa, to wallahi na Rukayya, ko da matan duk duniya za su ƙare ba zan taɓa auren Munira ba. Kuma ba dan bana son ta ba, sai dan kawai kin zamo mahaifiyarta. Dan duk da yar uwata ce ita, ba zan iya auren ta ba har duniya ta naɗe. Dan haka idan ma mafarki kuke yi, to wallahi ku farka, ku nema mata mijin da ya dace da ita. Wannan Nuruddin da yake gani insha Allah mallakin Rashida ne ita kaɗai. Zuciya da kuma ruhi gabaki ɗaya nata ne. Bana tunanin ko a mafarki kwakwalwata za ta aminta da shigowar wata a zuciyata, ko wace ce ita. Ciki kuwa har da Munira ɗin da kuke ƙaƙaba mun wayar uwata ce. Domin bare ta gama mini duniya da lahira. Wani irin ƙara Munira ta haɗe da ciyo kwalarsa tana kuka. Wallahi ya Nura baka isa ba. Dan ni kawai aka halitto ka, ba zai yiwu na auri wani ba in dai ba kai ba. Bata karasa maganar ba sanadiyar wani zazzafin mari da ya ɗauke ta da shi yana kallon wuyar rigarsa da ta riƙo. Kafa ya kai zai hankaɗa ta, ta saurin dukewa wajen tare da riƙe masa kafafuwan tana kuka. Dan Allah ya Nura, kar ka damu da inna, ka fita harkar ta da halayenta. Ni kai nake so, zan zauna da kai ko mata nawa zaka aura. Amma kar ka yi mini hukunci akan halin inna ita da babba. Su ne ba sa son matarka, haka ranar nan suna faɗa wa inna Hauwa ta kai ta wajen malam, baka da imani, za a dinga turo mata aljanu suna tsorata ta. Yanzu haka ciwon da take yi su ne suka saka ya turo mata shi. Baya baya Nuruddin ya yi kamar zai faɗi saboda tsorata da kalaman da ke fitowa daga bakin Munira. Duk da dai ciwon da Rashida ta sake yi ba irin wanda take nufi ba ne. Amma maganar ta akwai ƙamshin gaskiya a ciki idan ya yi la'akari da tsoron da Rashida ke cewa ana bata da kuma yawan firgita ta a cikin bacci.
Kasa cewa uffan ya har sai da Inna Bilkisu da ke tsaye cikin rumfarta tana sauraron su ta matso wajen, ganin yanayin da ya shiga ta dafa shi tana faɗin, "Kar ka kuskura ka amince da wannan soki burutsun nan Munira, ka san halinta da shirme, idan kuma har gaskiya take faɗa to kada ka tsorata, domin da wannan tsoron naka za a yi amfani wajen cutar da kai da kuma matarka. Ka yarda ba mai yi maka sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya cutar da kai sai abin da alƙalamin kaddara ya rubuto a kanka. Maza ka wuce ka je wajen iyalanka, ba abin da zai same ku insha Allah, tunda kun riƙe Allah. Sharri shi kuma ɗan aiki ne, duk inda ka je zai dawo ya sanar maka." Ta kare maganar tana kallon Inna Rukayya da tsabar kunya ta sace wuri-wuri da idanuwa tana faman susa wuyanta. Wasu zafafan hawaye ji sun zubo masa. Wai a ce ƙiyayya da mahaifiyarsa ke yi wa matarsa har ta kai ga za a iya haɗa baki da ita a cutar mishi da mata dan dai kawai cika burin wasu. Cikin zafin rai dubi Inna Bilkisu ya ce, "Inna Bilkisu, me yarinyar nan ta yi musu da suke son su cutar da ita? Ni ne faɗan su duk wani abu na mataki da ya kamata su ɗauka a kaina ya dace ba ita ba." Girgiza kai Inna Bilkisu ya haɗe da cewa, "Allah dai ya kyauta, kawai ka shiga ciki. Insha Allahu babu abin da zai same ka." Munafuka, aikin kenan koyaushe sa ido. To ina ruwanki tunda duk abin da aka yi din da sanin mahaifiyarsa ita da ta haife shi. Me yana ki na sa baki? Ke kuma shegiya mai bakin baki kamar na aku. Yaushe aka yi haka? Wato ke uwar soyayya zaki kakaba mana sharri da tsakar rana ko? Tashi mu je, yau sai kin gane kuskurenki. Irin borin kunyar nan Inna Rukayya ta fara waɗanda surutanta take yaɗe da rufe Munira da duka tana janta. Dakata Inna Rukayya, ku gaggauta zuwa kusa. Ku gaggauta zuwa a kunce wannan ƙwallon da aka yi akan matata. Idan ba haka ba duk abin da ya faru da ita sai na yi shari'a da ku. Kafin ya rufe baki ya ji saukar wani mari har biya a fuskar shi. Yayi Hauwa ce da tun ɗazu da ta ji Munira tana sakin baki tana zuba ta fito ta tsaye tana kare musu kallo. Ita ce ta sakar masa waɗannan maruka ba zato ba tsammani. Cikin ɗaure fuska da rashin tsoron duk abin da zai je da ta ce, "Dan buhun ubanka da ke kwance an yi kullum kuma ba za a kwance ba, ka yi duk abin da ka ga dama. In ka ga dama ka ce kotun duniya, ni Hauwa bana tsoron uban kowa akan wannan tsigalalliyar yarinyar bare da ka auro mini. Kai ni fa na faɗa maka na tsani matan nan, tun wuri ka rabu da ita ko a gaban idanuwanka in sa ta wulaƙanta, shashashan banza da wofi. Har ka ce wani za ka yi shari'a da mu akan bare?" Tun da Nuruddin ya sunkuyar da kansa bai ɗago ba sai hawaye da ke faman kwarara daga idanuwansa. Ya rasa wannan wace irin kiyayya ce mahaifiyarsa ke yi wa Rashida, da har ba ta shakkun kowa akan za ta illata ta. Dago kanshi yana kallon ya Hauwa ya ce, "Nan mu ki yi haƙuri. Aure na da Rashida muƙaddari ne daga Allah. Ina son ta sosai shi yasa na kasa hakura da ita tun farko. Dan Allah ko dan ni ki daure ki sa zuciyarki soyayyarta. Ina da yaƙini akan zaki yi alfaharin samun ta a matsayin suruka. Ki guje wa wannan mummuna al'ada da yake tunanin daidai ce, kada ta jefa ki cikin fushin Allah. To sake ta idan kana so na. Idan kuma kana son kada na shiga cikin fushin Allah. Idan ba haka ba ne maka baki ka lalace." Ta karasa magana tana gyara tsayuwarta da ɗaurin zaninta. Haba yaya Hauwa, me ya zafi haka ke da ɗanki? Ai idan kika yi kuskuren yi masa baki damuwar akan ki za ta faɗa. Dan Allah dan girman sa ki yi haƙuri ki bar yaron nan tunda yana son matarsa. Yaran zamani da yake gani ba dai ba haka suke ba, ba irin yaran da ba ne da suke yin biyayya su auri wanda ka ba su. Ki yi masa addu'a. Inna Bilkisu ta faɗa tana kallon yaya Hauwa cike da girmamawa. Bilki, na'am yaya Hauwa. Bilki, yaya Hauwa ta sake faɗa a karo na biyu tana kallon ta, ita ma ta sake amsa mata kamar ɗazu. Ya ishe ki haka, babu ruwanki da ɗana. Ki fidda bakinki a wannan magana saboda ba huruminki ba ne. Ni na haifi ɗana, babu ruwanki ko yanka shi zan yi. Shishigin naki ya isa haka. Kina ji na? Idan ko ba haka ba zan zage ki tas a wurin nan. Na gaya miki rigar mutunci ba abun na yaga miki rigar mutunci ba abun da ya dame ni. Ke kike da abun faɗi a gari ba ni ba. Na haka ki bar wajen nan tun wuri, kina ji na ko? Allah ya baki haƙuri, na Bilkisu ta faɗa tare da barin wajen zuciyarta cike da tausayin Nuruddin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.